Assalamu alaikum jama'a, barkanmu da warhaka. Yau take Sunday, 25 ga watan Januwari, ƙarfe 10:40 nake recording wannan bidiyon. So zan saka timer zuwa ƙarfe 11 insha Allah. Minti 20 kenan za mu muna wannan class ɗin. So wannan shine class na farko akan business. Ina so na fara yin classes akan business, in dinga koya mutane business. So ga wanda bai san ni ba, sunana Dr. Apple, ina sayar da waya a nan kasuwar Kano. A sana'ata kenan. Sannan kuma student ne a Bayero University Kano, ba malami bane ba, ni student ne na optometry, optometry student, likitan ido. So kaga abinda na karanta ma a makaranta ba shi zan nuna muku allo ba. Shi abinda zan nuna muku allo, abinda na karanta ne a street kenan, a kasuwa na iya. Kasuwar Farm Center kasuwa ce wadda kamar university. In dai kai rayuwar Farm Center, to insha Allah za ka iya business. So a nan na iya. So akwai mutane na irin wanda suke ce min da Allah suna so in koya musu business mana, irin in suka ga yadda nake business sai su ce da Allah me zai hana. So ni gaskiya in kana kallon videos ina son ci gaban matasa, ina so in ga matasa they are doing something great, ka gane? So shi yasa na ji to let me use abin da na iya na koya musu, ka gane? Tunda idan aka samu kowane matashi yana neman nashi na kansa, to insha Allah za a samu ci gaba al'umma. To wannan contribution ina kenan to the society. When I was in secondary school, that was one of my video na gaya muku, akwai malami na da yake ce mun, "Try to be useful to yourself, to your family and to the society." So this is my usefulness to the society. This is like my contribution to the society. I have to put my phone on DND because a lot of people are going to be calling me. They will distract the class. So the class is going to hold 20 minutes insha Allah, ko lesser than that ma, sai na fara na gani. So business, yanzu muna 2026, business ya canja sosai, ka gane? In kuka duba za ku ga yanzu business irin yadda ake yin sa ba kamar da bane ba, ka gane? Yau muna 25 ga watan 1 2026. To ya za mu kira class din? Za mu ce masa business class kenan. Bara mu ce business class ko business class. Ina ga mutane kawai a bar shi haka, sunansa business class na Dr. Apple. To business class, maybe bara mu sa class 1, bara mu yi haka saboda classes za su dinga zuwa insha Allah. Zan dinga using Sunday da ranar Sunday after na gama gym. Nan daga gym ɗinmu ne aka yi board a gurin, so kawai sai na ce bara na using opportunity ɗin nan koya mutane abu. So business da kuke gani a 2026 ɗin nan, gaskiya if you want to survive, you have to have business. Gaskiya ko da kana da wani abu irin kamar da yake baka kuɗi, kamar maybe salary haka, you have to add with something, maybe ko da business ya. To ina so irin daga to how do you start a business? Like, I want to teach people how to start business. That's our topic, how to start a business. Abin da ya sa kuka ga na kawo wannan idea, how to start a business, there is one book da na biya, sunansa Starting Your Own Business. Ina ji Dexter, sunan marubucin ne Dexter Lester, I think. Na manta sunan author din. Littafin sunansa Starting Your Own Business. Maybe na zo editing zan samu hoton shi ku gani. David Lester, ya, David Lester sunan mai author din. Sunan business, sunan littafin Starting Your Own Business. A cikin wannan littafin na samu ideoyi sosai na business. Ina recommending idan kai student ne, more especially dama ni wannan video ina idan student ne, yan makaranta da suke so irin su fara sana'a, ko wani zai gama makaranta yana so ya fara sana'a. So ka gane, we are here to go together. So how do you start a business? Kana ji, for you to start a business, na yi jotting wasu abubuwa guda 10 da zan faɗa sai mu fasa su. So if you have pen da littafi, just sit down ka dinga jotting abubuwan da zan faɗa. They are very important gaskiya. If you want to start a business, kai jotting wayannan abubuwan. This is just like a class. Ni abin da yasa nake yin wannan abubuwan, if you check social media ɗinmu na nan arewa, za ga abubuwan da suke faruwa. Mun sani ba za ka dinga ganin alheri sosai ba, za ka dinga ganin ana yin abubuwa anyhow. In dai ka ga abin wannan, sai dai ko malamai ne irin suke wa'azantarwa, shine kawai zaka ce maybe ka dan kalli wannan wani content din kuma za ga it makes sense. So wannan kaman content ne, kaman class nake so na haɗa tare, sai a dinga karuwa da juna, ka gane? Mu dinga ƙoƙari muna haka. Na san akwai mutane da yawa irina da suke so su irin wannan abun, maybe dama ne ba su samu ba. Da Allah ina encouraging a fara. Bai kamata a ce muna da problem amma ba ma solving ba. Mun san cewa idan aka hau TikTok din arewa ko aka hau Instagram din mu, duk dai za ga abubuwa iri-iri. So amma why not irin wayannan? Ni ga irin ɓangaren na ɗauka, kai ma ka wani ɓangaren da za ka kawo wani gyara, wasu su karu da kai, sai ku ga canji ya zo. So to start your own business, like, I jot abubuwa guda 10. Already mun ci 4 minutes. Kai kai kai. So akwai abubuwa guda 10 na ajiye. So na farko na ce start Ɗauki biro da takarda ka wannan. With a problem, with a problem, not just idea. Ka ji ni fa? Akwai wani bidiyo da na muku magana, na ce kowane business yana fara da idea, amma kuma yau ka ji na ce not just, ba wai na ce wannan ba, zan yi bayani a kansa. Na biyu kuma choosing product or service. So bara mu fara yin magana akan guda biyun nan. Idan muka ga time zai ban mu, ko kuma bara a sa guda uku. Abubuwa guda 10 ne jotting. So tunda class ɗin is going to be divided, this Sunday za mu dinga yin sa. So sai mu dinga ka a zuba abubuwan 10 duka a yau. Kar mutane su wannan. Know your customer. Know your customer deeply. Wannan shine banki suke cewa KYC ko? Know your customer, KYC. Know your customer. A banki suna kiransa KYC, ko duk wani irin wani organization wanda you have to do verification before a baka wani access, za a ma KYC. So we are going to start with a problem, not just idea. Na abin da ya sa na faɗi wannan abun, maybe to yanzu kana da idea ko kana so ka fara business, ko kuma ba ma idea business ɗin ne da kai ba, kawai shi idea fara business ɗin ne, amma you don't even know what to do. So shine na ce start with a problem. Idan idea ce, you already know what to do. Ka gane? Maybe ina da idea, I want to start selling kaza. Maybe yanzu ina hostel, ina da idea, why not na fara siyar da recharge card a cikin hostel? Idea. But problem, sai na kalla ina cikin hostel a makaranta, sai mutane suka ce, sai na ga ko da yaushe mutane suna shan wahala kafin su je su siyo recharge card ko su yi POS. Ina cikin hostel. To wannan gurin I start with a problem. Kaga bambanci kenan. Shi wancan cewa yayi, ka gane, abu biyu ne nan gurin. Akwai ja, akwai yellow. Jan shine, bara mu fara da yellow ɗin. Yellow ɗin nan shine idea. Ita idea, you have the idea of what to do. Ka gane, a business ɗin. Shi kuma wannan jan is going to be problem solving. So daga lokacin da kake da idea, you already have a business. Kawai ka gode wa Allah. In dai kana da idea business, to ka gode wa Allah. Allah ya sa idea akan ka. There is one video da ne magana akan idea a business ɗin da nake cewa for you to start your own business, like akwai sanda Allah zai sa ma wani abu akan ka, zaka ji kawai kana tunanin ko na yi kaza ne ko na yi kaza, you have an idea. So amma ita kuma idea tana da matsala. Zan gaya maka matsalar ta akan problem solving. Ita idea idan ka fara ta, maybe kana da idea wannan recharge card ɗin da zaka siyar ko POS ɗin a cikin hostel, maybe wani yana yi, ka gane? Wani yana yi, kaga zaka samu challenging wajen pushing abin tun da new abu ne. Already maybe wani yana da irin idea ka, yana cikin market ɗin. So in ka shigo kai new ne, you have to deal with competition. Ka gane? So ita idea tana da limitations ɗinta kenan. Ku dinga jotting wannan abubuwan. So sai ka dinga duba kafin ka fara, sai kai zaka dinga calculating wayannan abubuwan. Shi yasa business wai sai a ce ko za a turo ka wai in baka ja a makaranta sai a ce a kai ka kasuwa. Wallahi a kai ka kasuwa ma in baka ja ba za ka ma gane wayannan abubuwan ba. Shi yasa nake fito maka da su. Wayannan abubuwan su nake using a business ina, za ga irin I'm selling da waye, duk irin wayannan abubuwan ne. So ita idea limitation ɗinta kenan. Ita daɗinta, you already like kana da gift ɗin. Already ka samu gift ɗin. You don't have to be thinking, you don't have to be looking for problems to solve. Ka gane? Ita daɗinta kenan. Disadvantage ɗinta kuma ku dinga rubuta don idan na ce zan dinga rubuta su, time ba zai bamu ba, har mun yi minti 8. So idan muka ce za mu yi wannan, idan muka ce idea za mu tafi da ita, to limitation ɗinta kenan. Za ka yi dealing with competition, to maybe za ka duba environment ɗin, maybe you can cope with the competition. Maybe a environment ɗin, maybe mutum ɗaya ne yake sayar da wannan recharge card ɗin ko POS a cikin hostel da za ka fara. To amma me, in an zo kai na biyu, you can still cope kai da shi, za ku yi selling. Ko kuma maybe he's far, mutane maybe suna ɗan yin tafiya. To kaga an fara dawa problem. Maybe kai kana block A, shi kuma yana block B. Amma 'yan block A suna zuwa B don su sai wannan recharge card ɗin a gurinsa ko POS ɗin nan. So kaga you start thinking of ya zan yi na kawo shi block B, shi yana A, ni ina B, to 'yan A they are going to B. To ya zan yi na tsayar da nan su tsaya A ɗinsu nan, kuma ni kuma in zama sarki a nan. Ka gane? So that's how problem solving is. Zaka ga to shikenan, mutane suna buƙatar kaza. Maybe a unguwarmu fa babu mai kaza. Amma fa ka gane akwai abin da za ga maybe a unguwarku babu, maybe ba shawarma a unguwarmu, ba shawarma a unguwarmu, amma 'yan unguwarku suna son shawarma. Shine know your customer, za mu zo magana sa. Ba recharge card, ba mai POS a cikin wannan ɗinmu. To shikenan, wa'inda ma suke hostel ɗinmu, do they even really need POS ɗin da zan fara?
Da irin wannan abubuwan za ka dinga tunani. Sai ka duba suna ma buƙatar wannan POS ɗin da nake ta rawar jiki sai na kashi. Duk wannan abubuwan to su ne za ka duba ka gani. So that's how you start a business, by solving a problem. You look at what people are looking for, then you solve it. Idan kai solving, insha Allah za su siya. Maybe an baka kuɗi a gida amma kai baka ma san me za ka yi ba, to sai ka tsaya ka gani. Idan idea ta zo, then you look at su waye already a gurin nan, ka gane? Idan kuma idea bata zo ba, then you look for a problem and you solve it. Insha Allah kuɗi zai zo, you already have business. To sai kuma ka fara aiki a kansa, wanda za mu yi magana a gaba. So shikenan, mun yi maganar choosing, starting, solving problem or just idea or not just idea. So yanzu za mu tafi kuma choosing product or service. A cikin number one din na ɗan yi magana a gurin, akwai gurin da na ɗan taɓa wani product na wannan POS ɗin ko waye. Choosing product or service, kar ka zo kana da idea, ƙara buɗe abin da ne magana idea kenan zan yi anan. Kar ka zo dan kana da idea ka ce za ka yi abu kawai. No, wallahi akwai abin da za ka je ka investing kuɗin ka, ka zo ka yi asara saboda idea ka bi. Akwai abin da problem ɗin ma ka gani za ka je ka yi solving, amma kuma ba za a zo a siya ba. Misali, za ka iya zuwa unguwarku, na yi magana shawarma, bara in ƙara amfani da ita, sai ka ce ai ba gurin shawarma, don haka bara na zo na yi. To you are choosing product na shawarma. Product ɗinka da ke choosing shawarma ne, ko kuma kana son maybe services ka ba da gyara ko wani abu. Maybe a unguwarku ba mai gyaran keke, sai ka ce bara ka fara. Ai wai ka yi idea ko ka yi kawo, ka yi solving problem. So idan ka yi wannan keken da kai choosing, is it going to give you wannan sale ɗinka zai tafi a unguwar? Do they ever really need wannan abun? Ka gane? So whenever you are choosing a product or services that you want to start for business, ka duba ka gani, idan na yi wannan abun suna bukata? To shine wannan, shine choosing product or services. So you should be very careful of what you choose, saboda wani lokacin if you go into business ba no way out. In ka shiga, no way out. Saboda me? Ka riga ka investing kuɗi, fitowa daga cikinsa ka koma gurin wani ka ƙara gwada, za ka yi asara sosai. Kai da kake dan fara, dan ƙaramin jarin ka za ka iya ɓata shi. This is already mun yi consuming 12 minutes, right? So bara mu je number 3, know your customer, KYC. So KYC ina ga za mu iya karawa da guda hudu ko zuwa biyar ma, tunda naga time din, dama time nake kalla idan yayi. KYC da na gaya muku shine know your customer. A duk kusan bayani na number one din nan kusan na tattaba su, amma kowanne za mu bi shi mu ƙara buɗewa. Shi know your customer shine idan na kawo wannan POS din, idan na kawo wannan POS ko recharge card din nan cikin hostel, wai 'yan hostel din nan suna bukata? Anya suna ma buƙatar shi? Ka gane? Akwai wanda zaka ji ana faɗar a baki, wallahi babu mai ruwa a hostel ɗin waye. Amma maybe idan ka kawo suka san cewa kai kake siyarwa, ka gane, saboda maybe friends ɗinka ne, circle ɗin da zaka fara kowaye, wala ba su siya ba. To kaga ka san su already, you know them. Ko da ka kawo, karka ga suna yunwar abin kaman wai suna buƙatar sa, still saboda halin su ba za su siya ba. To sai ka yi studying mutanen gurin, me suka fi so, POS ɗin wani iri suka fi so, na Moniepoint ko na Opay ko na PalmPay ko na wani banki. Ka gane irin wannan, wasu bankuna suka fi amfani da su, yaya sun ma yadda da irin su wallet ɗin nan ko kuma sun, ka gane irin wannan abubuwan. Sai ka duba a cikin su, sai ka duba har security. To wannan gurin idan na zo ina misali irin wannan ɗin, akwai wanda za su taimaka mun a cikin su ko kuma akwai wanda za su yi against ɗina. Duk sai ka duba wannan abubuwan, ka gane? Sai ka duba ka gani, maybe by asking questions like irin in na haka za kuke gani, ko kuma maybe wannan idea din da kake da ita ko wannan product din da zaka fara sayarwa, ka fara duba kaɗan, kawo kaɗan dan kaɗan san halin su. Maybe baka san su ba, you don't have, maybe baka iya zuwa kai asking question ba, maybe sai after kai investing into the business din. To amma sai ka ɗan yi shi kaɗan, ka gaya mutane za su reacting toward wannan services din da kake offering ko kuma wannan product din da ka fara siyarwa. So that's how you start knowing your mutane one by one. Kana zaune da su, ka shiga cikin su, kar ka ja baya dan kana business ba ka shiga kai mu'amala da su ba. Ka shiga kowanne, maybe kai da kake wannan, ka gane wannan yan block din yan wani gari ne, wannan yan wani gari ne, duk ka gane a haka a haka a hankali, sai ka grabbing attention din su, ka gane me suka fi liking. To maybe daga gane sun nan ma ba sai kai ma POS ba, kila maybe akwai wani abu daban ma da in ka kawo za su siya, ka gane? Maybe wani abu daban ma kai da kake ta tunani wai wannan shi za su, amma by sanin su sai ka gane cewa me suke so. Mun sha shiga into business zaga, amma a cikin business din sai mu canja.
Saboda me? Mun gano mai mutane suke so. Misali, lokacin da mu muna kasuwar waya, farko mutane BlackBerry suke so. Ka gane? Daga BlackBerry, Nokia, daga Nokia HTC, LG, duk, ka gane, suka dinga switching. Ba tsaya muka yi har yanzu sai mun sai da BlackBerry ba saboda ita muka sani. A'a, ta ana moving, mutane suna canja ra'ayi, ina ƙara canja, muna koma iPhone, yanzu muna Google Pixel. Ka gane irin abin nan? So you have to be knowing your mutane, ka dinga sanin su. So zai dinga baka idea sosai, zai dinga baka irin me za ka yi solving don su samu kuɗi, don ka samu kuɗin ka. So this is 15 minutes. Ina jin I will add maybe one idan 5 minutes ya ishe ni. To idan ya wannan, dan we are going to spend 20 minutes insha Allah. I'm looking at Instagram Reels saboda I will be posting the video on Instagram. So Instagram idan abu ya wuce 20 minutes baya bari ya hau. So I think number 5 is build trust. Number 4 kai, sorry, na tafi number 5, start small. That's number 5, build trust, start small. Wayannan abubuwan jiya da daddare zan kwanta na ɗan rubuta su, na ce a kansu za mu magana. So akwai wayanda har yanzu ba su wannan ba. Kaga duk in ka ji bayani na, za ga wasu abubuwan na taɓa su, amma kowanne ina so mu buɗe shi saboda I want you to have the knowledge. Kaga yanzu shi wannan start small ɗin, ka san me yake nufi? Kar kawai kana da idea sai ka shiga duka kai zuba komai. No, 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 no. Ka fara kaɗan, ka fara kaɗan. Ka gane? Start small from the word ka sani is simple and straightforward. A cikin ne bayani na ce maybe ka ɗan fara kaɗan saboda me? Ka san halayensu, ka sanya suke yi, ka sanya wannan product ɗin, are they going to react to what wannan abun? Ka duba ka gani, duk abin da ya fara zuwa kasuwa za ga kaɗan yake fara zuwa, kaɗan yake fara zuwa, a fara sanin yaya yake, yaya mutane suka yi reacting toward wannan abun, sannan sai a shigo duka. Ka gane? So ka dinga fara kaɗan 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 har sai ka je inda kake so. Wani kuma abin da ya sa na ƙara start small ɗin nan, ba ma na iya product ba, wani yana tunanin shi kamar sai ya kai wani stage zai fara wani abu, sai ya girma, sai yana da wani capital, sai yana da wani, ka gane? Kaga akwai start small na ka fara business din small, akwai kuma na start small daga kai kanka. You should start small. Ka dinga ganowa sai ka kai babba sannan za ka fara. No, no, no. Duk wani business kaɗan ya fara, irin low. Ko mu da ka gan mu da nake gaya ma, ina da experience ina a kasuwar waya, sai da na fara zama a ƙasan wani, ƙasan mai gidana. Screen guard da cover ake sayarwa shagon ranar, ba waya na fara siyarwa ba, screen guard da cover. Kaga irin like irin a kasuwar waya za ga idan if you are selling accessories, kaga you are not deeply into mobile phone, amma me a gurin a haka a haka a haka, kaga har yau maybe I'm selling, kaga ina siyar da waya. So I started small. So kai ma haka. So this is like 17 minutes. Let's add one thing. One thing na riga na faɗe shi, na biyar ɗin. So na biyar ɗin muka ce build trust. Build trust before profit, haka na faɗa. Abin da yasa na ce kai building trust before ma ka kalli profit shine they have to sai sun yarda da kai. Ka gane, duk lokacin da za a yi business fa kuɗi za a bayar a karɓi service ko a karɓi product. Abin da za a ma kenan. Shikenan, wannan wayar Google Pixel ce kawai. Shikenan, sai yanzu mu ko sai Google Pixel, ko sai Google Pixel. Ta za su sai Google Pixel? They don't trust me, they don't know who I am. Suka sani ma ko ina zuwa suna kunna su ga Itel ko su ga Tecno, gashi nan komai na yi. So kowane business da zaka fara, ka tabbatar ka fara gina gaskiya. Ta yaya zaka gina gaskiya? By starting small, by starting small, connecting with people. Ka gane? That's how you build trust. By selling good product, by ka ji reply mai kyau, irin mutane su dinga faɗa abu mai kyau a kanka. Halayya ka sai ka canja. In mugu ne kai ka canja, ka dai ba za ka yi mugunta a business ba, saboda kana mugunta, kana cutar wani, wannan normal zai wannan ne, zai je ma bad review ya kona komai. To building trust ya fara da siyar da kaya mai kyau, kai ka canja halinka, duk wani bad habit ɗinka sai ka ajiye shi. This is business. Shi yasa na gaya ma wai da aka ce wai makaranta, ya na ga time na ga kallo na, wai sai a ce maka wai a makaranta wai ai in ka kasa karatu sai a ce a kaka business. Ba ka ji din zaka zo na ai halayenka da sai ka canja ne, sai ka buɗe kanka. Ka gane? So this is in short. Ba na son time ya exceeding ɗinmu. Insha Allahu next week ranar Sunday mai zuwa za mu ƙara inda muka tsaya a wayannan guda biyar ɗin da muka yi. In akwai abin da na faɗa ba daidai ba, da Allah a gyara mu a comment section. Ni ba wai business na karanta, maybe akwai wanda ya karanta business ya fi ni sani. To amma dama that's how we connect. A gyara mun, ni ma zan gyara. I learn from you, you learn from me. Duk ba wani abu ba ne ba. Sannan kuma in akwai mai tambaya, ajiye a comment section, insha Allah zan gani. In akwai mai duk wani abu da zaka faɗa a comment, gashi nan. Mun gode. Thank you so much. Dr. Apple signing out.